Doki mun ci kuma kowa bai iya mai da dokin nan, mun canye shi. Kuma ba doki ba, ko uwan mutum mun ka samu hadisi ya halatta a ci, muna yanke ta mu canye. Cikin an ka yanke doki. An ka yanke doki an ka ci sa. Sannan kamar duniya ta tashi. Ai sun ci doki. Doki fa. Tun zamanin Shehu Ɗan Wado ba a ci doki ba. Yayyayyayyayi. Wai mutanen da aka cin mutane cikin ƙasar su waƙa mamaki an ci doki. An kai ta yaya sannan. An kai ta yaya. Masu 'yan jarida su buga, masu talabijin su buga, 'yan wasan kwaikwayo su buga. Akwai wasu na 'yan wasan kwaikwayo cikin Rima Rediyo. Gajere hakimi ne, akwai hakimi da zauren mai unguwa. Gajere ya ce, "Na'am, naman nan na ɗazu ina ka ga wani kure ka sawo min shi?" Ya ce, "Ga wani da sawo shi." "Ka san shi an fara cin dawakai da jakuna garin nan? Naman menene?" Ya ce, "Ranka ya na sha, na tumaki." Ya ce, "Wallahi tunkiya komi ba ta waɗannan tsokoki galban galban." Haka an ka da ta izgili. An kai izgili. An ka sa malamai babu abin da ba a yi ba cikin rediyo. An ka kire wani malami, 'yan BBC sun ka bugo ma wani malami. Gar ta malami, hukuncin cin doki? Ya ce haram ne. To amma su malamai da sun ce suna da hadisai, ya ce hadisan na hadisai ne mashkukai. Na ka taɓa ji hadisi mashkuki? Haka ya ce, saboda ƙarfin hali. Sanda an ka ci doki, an yanke doki daren sallah. Safiyar sallah an taso da idi. Lokacin ina makwabtaka da wani malami nan ɗan Zamfara, yanzu ya koma Zamfara, malami ne. To wurin sallar idi limamin su akan cin doki yayi huɗuba, ya zugo su, wasu sun ci doki, sun saba ma Allah, doki haram ne, kaza da kaza. Ya tausuwa ne an ka ce, "Ah, makwabcinka ne Bello Yabo." Kaga shi bai kosa an ci ba. Alhali kuma abin da an ka watsa, ai ni ni sau doki, ni ni yanke shi ƙofar gidana, ne an ka yi min kiɗi, ina rawa na aza kai da ƙafafu ana na zagayo gari. Ba haka wasu malamai na watsa ba, wanda su bata min suna. To shi ga gida biyu a tsakanin gidana da gida, haya yake yi lokacin, yanzu ya koma Zamfara, yana nan kuma da rai, malami ne. Sai ko da ya dawo da idi husace, na dawo da idi muna nan tsaye muna magana da sauran makwabta haka ana barka da sallah, sai gashi ya zo yana aji mota sai ya taso min, ko gida bai shiga ba, ina kallo ne. Gar ta mallan da ce, "Eh, gaskiya ne kun ci dokin?" Ce sosai. Nace jiya inda ka yi buɗin baki nan, ai duk ga su nan duk sun ci naka. Malam, me dalilin ka na cin doki? Nace yanzu kana malami kai baka san dalilin cin doki ba. To ni sani na doki haram. Nace wa haramta shi? Mazhabin Malikiya. Nace to yanzu wane tafsiri ya fi ma sauƙi wanda zan baka? Wane tafsiri ya fi ma sauƙi? Ya yi shu. Nace ina ganin Jalalaini ya fi kowane sauƙin samu ko? Ya ce kana da Jalalaini? Ya ce i. Nace to te ka diba Jalalaini. Ya ce an ɗauko. Nace a'a, na gidana yana yani na ƙara magana, te ka ɗauko na gidanka. Te ɗauko Jalalaini. Sai yadda ya ɗauko Jalalaini, nace buɗe Suratul Nahl. Ya buɗo, diba aya ta 8, inda Allah ke cewa wal khayla wal bigala wal hamir litarkabuha wa zinatan wa yakhluqu ma la ta'lamuna. Ya diba sai ya ga mai Jalalaini fa, Jalalaini ga ya shekaru gida nai. Cikin Jalalaini, tafsirin Jalalaini, ya rubuta da jaki da alfadarai su ba a ci. Ya ce amma dawakai ana ci li hadisin sahihai, saboda hadisin Bukhari da Muslim. Ya ce a a a. Nace ai shi yasa ce ka ɗauko na gidan, don in na gida na ɗauka na ɗauka kila ni na ƙara, ni na ƙara na kai maɗaba an ka rubuta mini. Sai ya da fushi ya zo sai ya koma kamar wanda an ka watsa man ruwa. Sai duk buge shi da Jalalaini. Nace to, ka yarda da magana mai Jalalaini? Ya ce, to ga ta bella ga abinci. Nace to shi dalilin na cin doki, in kana da wata kawo. To ni na san ana cin mutane ƙasa gadi ko, kana kawo mai inda an ka ba da dalili a ci mutum. To haka an kwashe mu an kai mu kotu. Sannan akan cin doki, ƙarfe 1 da mintuttuka na dare an ka zo mai 'yan sanda. Ƙarfe 1 na dare ta wuce. Sun ka zo ƙarƙashin jagorancin assistant commissioner lokacin nan, AC. An ka zo mota uku ta 'yan sanda, ƙarfe 1 ta wuce na dare. Kuma nan da yini, wani dai tozarci ne, an ka zo da daddare sai an ka samu ƙarfe.
Gate ɗin gidana sai an haka ma kaura ce da hauka. Na yi bacci sai da ji ana kaura, sai da tashi firgice. Mene ne kuma wannan? Sai na fito. Su wane ne? Ya ce 'yan sanda ne. Waɗanne 'yan sanda? Sai shi ɗan sanda ya faɗi suna ne, na san shi ya sani. Wane ne? Ni ce, ok, ku jira in fito. Sai da kowa mata ce, su wane? Ce 'yan sanda. Kakkafe. Ni ce, kai ita kayawa na ɗauka. Ni ce, in bai hita cikin daren gaban ko hita da gidan ga har abada. Kai wani ɗauka balle ki ce ka in fita. Allah ki ba wannan magana. Sai da sa tufafi na. Mota ta nace ga mota, in an tsare mu a ga dama inda duk aka kai mu gida ga inda aka aje mota ta, in sai ta wa aka kai min mota ta can. Doki mun ci kuma kowa bai iya mai da dokin nan, mun canye shi. Kuma ba doki ba, ko uwan mutum mun ka samu hadisi ya halatta a ci, muna yanke ta mu canye. Cikin shi ke da sai ni buɗe gate, ko ni buɗe daga nan an zagayo 'yan sanda har bayan gida, duk 'yan sanda da bindigogi. Mota uku, ni ce lafiya? Ana neman ka ofis. Ni ce an kai muku rahoton cewa na yi robbery halal? Sun ka ce a'a. Ni ce, to me na taho min gida yanzu ƙarfe 1 ta wuce, nan ne yin ƙofar gida, ya ba ku zo tun da rana ba? To malla a yi hankuri, ce to na yi mu tafi. Shikenan sai an ka shiga mota, an ka shiga motoci. To nan wani azuji, kai, mala kuna da kuɗi cika ba su magana banza, in muka zo ku ce a kashe. Shikenan sai kowa ya ɗauke wuta da ba wanda ya sake cewa Allah har mun ka isa. Ko da mun ka isa sai ya da sai iskan Mallam Musa zanne bisa benci. Shi an ka fara kamowa, eh. Mallam Musa Lukuwa. Zanne bisa benci, nace malla kaka. Ya ce to ni da cewa ɗaya an kai yanta wani ce to ga mutuwa kashe mu. Shikenan muna zuwa sai an ka ce a sa mu cell. Sai an ka samu cell. Gobe sai an ka kama Malami Hussein, marigayi Malami Hussein ya rasu. Allah ya gafarta mai. Sai aka kama Malami, to mu uku kenan. Ranar Alhamis ce wayewar garin Juma'a. Don haka ga sai an ka tallabe mu mu uku, mun tadda hankali, mun yi kaza, ba magana cin doki. Iyaka mun tadda hankali. Shikenan sai an ka tallabe mu an kai mu gidan yari. Haka dai an kai ta yi, an kai ta yi, duk abin da dai sun kai dai, ƙarshe kotu ta wanke mu, ta ce ba inda ba wata doka Najeriya ta hana cin wani nama ko ba doki ba. Ba wata doka. Haka dai. To an ka sallame su, ni an ka ce amma ka a sallama a ci gaba da tsari. Haka dai an kai ta yi. Yanzu duk waɗannan rigingimun da an kai suna ina? Yanzu da 'yan sandan da an kai amfani da su, da alƙalin da an kai amfani da shi, da mallaman da sun ka zuga a yi muna haka, don mallamai sun kai fatawa a kama mu, ai ba a taɓa cin doki, mun saba da duk wanda adda hannu yau ba mai iya ba da labarin ga 'yan ba ni, ni ɗaya ka iya ba da labari. Yau ni ka faɗa, ba mallamin da ka aza ya ce ai sanda an ka ci doki mu mun ka ce, ba mai iya faɗin haka na yau, mu mun ka ce a kama su. Babu. Mu ɗaya ka ba da labari yau. Ta wuce. To lokacin nan rigingimun da aka yi, ai Bello yana da wani aboki ya rasu, Allah ya gafarta mai. Masoyina ne ƙwarai. Wata rana ya ce, "Malla, an samu matsala, cin dokin nan ya jawo muku matsala, ya jawo muku samakin tun Allah gafara ba mutane wuri, samakin ne. Abinda aka ci Najeriya, kaddara ma doki haram ne, kana haɗa doki da abubuwan da aka ci Najeriya. Ka san ni in ta buɗe ta nika doka." To shi ne haka dai, haka dai, an ka dai ta rikita, yau ina rikitan cin doki. An ka gayyato mallami ya taho sab. 'Yancin doki kafirai ne, 'yancin doki mushrikai ne, 'yancin doki ba su da imani, akan cin doki wai ka zan kafiri. Ko alade da adda nassin Qur'ani ka ci ana ce ma kafiri inda ba ka halatta ba. Amma haka an kafirta mu. To wannan ta